Sa'an nan daga cikin abubuwan da aka wuce da annabi ya haɗu da su, akwai hadisi Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari ya ambace shi a cikin tafsirin shi Imamul Mufassirin a juz'i na 6 shafi na 15, daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce lamma ja a Jibrilu, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya takaita domin hadisi yana da tsawo, ya zo mishi da buraka, aka ɗauki annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce aka yi tafiya da annabi. Fasarar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi tafiya a kan buraka. Ya ce yana cikin tafiya, fa'iza huwa bi ajuzin na'iyatin an tariq, sai gashi manzon Allah ya shuɗe akan wata tsohuwa tana tsaye gefen hanya ciki irin wannan sulusainin dare. Dare ya tsaga cikin daji, cikin hamada, ga tsohuwa tsaye tsakiyar hanya. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ma hazihi ya Jibril? Ya ce waccan tsohuwar kuma wace tsohuwa ce ya mala'ika Jibril? Akwai abin mamaki, tsohuwa ai da an yi isha'i ta shige ko? To wace irin tsohuwa ce? Tsohuwa ce ta yi tugub-tugub, ba haure ko ɗaya a cikin bakinta, sa'an nan kanta fari ne ya yi kamar kaɗa, sa'an nan ta duka tana riƙe da sanda, da ƙyar take tafiya. Ka kwatanta cikin dare ka haɗu da irin wannan tsohuwar, kaga za ka ji cewa lalle aljana ce ko? Da haka shi ma annabi sai da fa ya ji tsoro, ya ce ma hazihi ya Jibril? Wace irin tsohuwa ce kuma waccan ya mala'ika Jibril? Ƙala sirya Muhammad. Mala'ika Jibril ya ce ci gaba da tafiya ya annabi Muhammad, ƙyale ta, kada ka kula da ita. Fasara ma sha Allahu an yasira, fa'iza shay'un yad'uhu mutanahiyan anit tariq. Annabi ya ci gaba da tafiya, ya kura ya tafi gwargwadon yadda Allah ya so, ya ɗai tafiya mai nisa gwargwadon nisan da Allah ya so. Sai kwatsam ga wani abu yana kiran shi. Wasu malamai suka ce wani tsoho ne shi ma a gefen hanya yana ta kira annabi, yana faɗin ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, halumma, ka zo, halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad, kiran annabi yake yi. Kala Jibrilu sirya Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya. Fasara ma sha Allahu an yasira, annabi ya yi tafiya gwargwadon yadda Allah ya so. Haka ya ci gaba da haɗuwa da abubuwa, ya ce hattanta ha ila Baitul Maqdis, har sai da annabi ya tuƙe zuwa masallacin Baitul Maqdis. Sa'an nan ne fa ya tambayi mala'ika Jibril, na haɗu da tsohuwa ya Jibril cikin daji, abin nan fa ya ban tsoro, ban san ko wace irin tsohuwa ba ce. Sa'an nan ga mai kira na can gefen hanya yana ta faɗin halumma ya Muhammad, halumma ya Muhammad. Ya ce kai kuma ka ce in guce, baka bar labari game da su ba. Sun maƙala lahu Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, amma al'ajuzun lati ra'aita ala janibi tariq, ya ce wannan tsofuwan da ka gani a gefen hanya, falam yabqa min ad-dunya illa bi qadri ma baqiya min umri tilkal ajuz. Yace ai duniya ce. Yace babu abin da ya rage ma duniya face abin da ya rage ma wannan tsofuwar, shi kadai ya rage ma duniya. Kenan duniyar ta kusa ta tashi ko? Abin da gwargwadon abin da ya rage ma wannan tsofuwar, ba mamaki tsohuwa ce mai shekara 150. Kun gana da wahala ta ƙara shekaru 2 ko? To idan ka ɗauki wannan percentage shine gwargwadon abin da ya rage ma duniya.
Waton duniya tana bisa gargara ta ƙarewa. Wanda wannan ya yi daidai da abin da ke cikin Alƙur'ani. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki na cewa iktaraba linnasi hisabuhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce iktaraba linnasi hisabuhum. Hisabin mutane ya kusanto su. Kiyama ta kusa ta tsaya, amma wahum fi gaflatin mu'ridun, alhalin kasancewar mutane suna cikin rafkana, sa'annan suna masu kawar da kai, suna masu ba da baya. Har ma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu ana wasa'atu ka hateni, ya ce an aiko ni, ni da sa'a, ya ce wallahi kamar waɗannan yatsu ne, ya haɗa yatsun shi guda biyu, tsakanin shi da sa'a sauran ƙiris. To amma daidai lokacin da duniyar ta kusa ta tashi, sa'an nan ne mutane za su ƙara rafkana a cikin duniya. Sa'an nan ne za ka ga ɗan adam ya mance ma da akwai Allah kwata-kwata. Zamani ne da za a riƙa kisan mutane, mai kisan ma bai san dalilin da yasa yake kisa ba, shi wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba. Zamani ne da za a riƙa shan giya. Giyar da ake sha a wannan zamanin ta fi giyar da ake sha a kowane zamani cikin tarihin ɗan adam. Sa'annan zamani ne da mazinata za su fito ga fili, ba su tsoron kowa, suna zinace-zinacensu. Za su fito tsakiyar hanya suna zina. Za a kai zina cikin jirgi, a shiga mota a yi zina, a shiga cikin ruwa a yi zina, a shiga ko'ina a yi zina. Ɓarna za ta yawaitu ko'ina. Masu luwaɗi da aka sani da ɓoyo za su fito, ƙungiyoyi ke gare su, suna kira a duniya, suna bayyanar da ɓarnarsu ko'ina, ɓarna ta cika duniya. Wallahi zamani ne wanda ɓarna za ta game ko'ina, mutane sun rafkana. Zaharar fasadu fil barri wal bahar.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Wallahi za a riƙa ɓarna a wannan zamanin, za a ƙirƙiro sababbin ɓarnoni waɗanda tun tarihin ɗan adam ma ba a taɓa irinsu ba. To haka mutane za su kasance. Da ka ga an shiga ciki iri wannan lokacin, to akwai matsala. Annabi ya ce ma za a aiko ni iska mai laushi wanda dukkanin wani mai imani da ya shaƙi wannan iskan zai faɗi ya mutu. Ba waɗanda za su rage face ashararu daga cikin mutane, dare da rana ɓarna suke. Ya ce alaihim taqumu sa'a, akan irin waɗannan mutanen ne sa'a za ta tsayu. Kwatsam gari na wayewa, mutane na miƙewa, sai su ga rana ta huɗu daga mafaɗarta. To a wannan lokacin kan mai aukuwa ta auku. Don haka babu abin da ya rage ma duniya face daidai abin da ya rage ba wannan tsohuwar. Annabi ya girgiza kai, lalle ko akwai matsala. Ga mutane sai daɗa dulmuya suke cikin duniya. Mala'ika Jibril ya ci gaba, aratta an tamila ilaihi, wannan da kai nufin ka karkata zuwa gare shi, wanda ke ta kiranka yana halumma ya Muhammad, ka zo ya kai Muhammad. Ya ce fa za ka aduwullahi Iblis, ya ce wannan maƙiyin Allah ne Iblis, shi ne ke ta kiranka. Maƙiyin Allah ne Iblis, shi ne ke ta ƙoƙarin kiranka. Don haka Iblis zai riƙa kiran mutane har ƙiyama ta tsayu, bai ƙosawa. Wanda zai iya ƙarfin hali ya kira Annabi Muhammad, inda nan imani ya yanke cibi, to wani irin imani ne za ka yi wanda Iblis zai ji kunyar kiranka? Sai dai malamai su yi maganganu a cikin wannan hadisin. Alhafiz Ibn Kasir a tafsirin shi ya ce wa fi ba'ad alfazihi nakaratun wa gharaba. Cikin ɓangaren lafuza wannan hadisin Akwai nakara kuma akwai garaba. Wanda dai babbar illar wannan hadisin shine wani marwaici da ake kira Abdurrahman bin Hashim, wanda laisa lahu tarjama, bai da tarjama, don haka ba a sani ba siƙa ne ko ba siƙa ba ne. Bisa ga wannan malamai suka raunana hadisin. Haka zalika yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗu da su a lokacin wannan tafiyar, abinda Abu Sa'id al-Khudri yake ba da labari. Hadisi ne da Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a, hadisi na 705. Sa'annan Ibnu Asakir ya zo da shi a littafin Tarihu Madinati Dimashq, juzi na 3, shafi na 509. Sa'annan Imamu Zahabi ya zo da shi a cikin Tarihul Islam, juz'in farko, shafi na 73. Sa'annan Imamu Suyuti ya zo da shi a tafsirin shi na Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'thur, a juz'i na 6, shafi na 194, daga wani marwaici da ake kira Abu Harun al-Abdi, shi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qala lahu ashabuhu, sahaba Annabi sima Annabi tambaya: ya Rasulallahi, akhbirna an lailatin usriya bika fiha, ka ba mu labari game da daren da aka yi tafiya da kai a ciki. Sahabai suna son ƙarin bayani game da wannan tafiyar da aka yi da Annabi, wadda ita ce muke ta bayani a kanta. Kala, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce, kala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kala Allahu azza wa jalla: subhanallazi asra.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu wannan ayar. Yana gama karanta ta, fa akhbarahum, ya ba su labari game da yadda tafiyar take. Wa fihi, cikin labarin da ya ba su, ya ce fara kiftuhu, sai na hau wannan dabbar wadda ake kira Buraka, wadda idan ta jefa kafarta, kafarta ba ta tsayawa sai inda ganinta ya ƙare. Haka burakan take tafiya. Ya ce fara kiftuhu, na hau wannan dabbar, na ci gaba da tafiya. Fa baina ma ana asiru alaihi, ina nan dai ina tafiya a karin wannan dabbar, is da ani da'in an yamini, sai ga wani mai kira a gefe na na dama yana ta kira na: ya Muhammad, inzirni as'aluka, ya Muhammad, anzirni as'aluka. Wannan mutumin fa kiran Annabi yake, yana jira ni, tambaya gare ni, ka jira ni, ina so in maka tambaya. Yace falam ujibuhu, ban karɓa mishi ba, walam aqum alaihi, ko ban tsayu gare shi ba. Ba mamaki mala'ika Jibril zai ce ma Annabi wuce ko kada ka tsaya. Annabi ya wuce, bai karɓa ma wannan mutumin ba. Ya ce na ci gaba da tafiya. Ya ce ina cikin tafiya, is da ani da'in min yasari, sai ga wani mai kira yana kira na daga gefe na na hagu, yana: ya Muhammad, anzirni as'aluka, ya Muhammad, anzirni as'aluka, ya kai Muhammad, jira ni, zan zo yi maka tambaya, tambaya gare ni ya Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falam ujibhu wa lam aqim alaihi, shi ma dai ban karɓa mishi ba, sa'an nan ban tsayu gare shi ba. Ya ce ni ci gaba da tafiya, ina cikin tafiya kwatsam, ya ce iza ana bi mur'atin hasiratin an zira aiha, sai ga ni kicibis da wata mata wadda ta kwaye zira'o'inta, ta kwankwafi hannun rigarta, ta buɗe zira'o'inta.
Wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allah, tana da dukkanin wata ƙawa da Allah ya halitta wannan matar. Faƙala ta ce, ya Muhammad, anzirni as'aluka, ya kai Muhammad, jira ne in tambaye ka, ya Muhammad, anzirni as'aluka. Yace falam altafit ilaiha wa lam aqum alaiha, ya ce ban waiwaye ta ba ma, ko ban tsaya gare ta ba. Yace haka na ci gaba da tafiya hatta ataitu Baital Maqdis, har sai da zo masallacin Qudus. Yace fa ausaktu dabbati bil halqati allati kanatil anbiya'u tusiquha bihi, sai na ɗarme wannan buraƙar da zoben da nan ne annabawa suke ɗarme ta. Nan dai abin da ya faru ya faru, amma dai annabi yana cikin damuwa, yana ta mamakin wannan matar da ya gani da waɗannan mutanen masu kiran shi. Faƙala Jibrilu, ma ra'aitu fi wajhika haza? Mala'ika Jibril ya ga fuskar annabi cikin alamar damuwa da ban mamaki. Ya ce, ya Muhammad, menene nake gani ga fuskar ka na alamar damuwa haka? Ya ce, faƙultu, sai nace, to ai dole in damu. Da ani da'in an yamini ya Muhammad anzirni as'aluka falam ujibhu wa lam aqum alaihi. Yace kada fa ka manta, wani mai kira ya kire ni a gefen dama, yana ya kai Muhammad, jirani in jirani jirani ya Muhammad. Yace ban karɓa mai ba, sa'an nan ko ban tsayu gare shi ba, ko ban san ko wane ne ba. Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce, za ka da'il Yahudu, za ka da'il Yahuda, wannan makirayin Yahudawa ne, da'i ne na Yahudawa. Kenan Yahudawa za su yi ta kiran ɗan Adam har duniya ta tashi. Ya ce amma annaka lau ajabtahu, ya ce wallahi da ka karɓa mai, awwa ƙafta alaihi, ko kuma ka tsayu gare shi, la tahawwadat ummatuka, da al'ummar ka gabaki ɗaya sun zama Yahudawa. To sai gashi Allah ya tsare, baka tsaya ba, sa'an nan ko baka karɓa mishi ba. Da al'ummar annabi gabaki ɗaya sun zama Yahudawa. Ƙala ya ce, to ai ba nan ɗaya abin ya tsaya ba ya Jibril. Ya ce haka ma ina cikin tafiya, kada ka manta, wani mai kira ya kire ni a gefen haguna, ban waiwaya ba, sa'an nan ko ban tsayu gare shi ba. Ya ce wannan kuma wane ne shi? Ƙala ya ce to za ka da'in nasara, wannan shine da'i na nasara mai kira zuwa ga Christianity. Amma annaka lau ajabtahu, da ka karɓa mishi, to latanassarat ummatuka, da al'ummaka ta koma Kirista gaba ɗaya. Cikin fa annabi bai karɓa ba, amma dibi yahudancin da ake yi yau, ga mata nan tsirara ko suna jin kansu Yahudawa, ga yara nan samari babu abin da suka sani face ƙwallo ko wani kitso gari shi ga kai, wani kuma an yi wani aski mai wani tozo irin na wani ba Yahudi, wani jin kan shi ya kai shi ma yanzu wani Michael Jackson ne, wani ma an cire sunan shi gaba ɗai, an bar kiran shi da sunan shi, yanzu Ronaldo ake kiran shi. Da fa sunan shi Abubakar As-Siddiqul Akbar, amma kuma yanzu an cire Abubakar an mayar da shi Ronaldo. To almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Idan kana son Ronaldo, to za a ba Ronaldo tuta gobe kiyama ya riƙa, masoyan Ronaldo su shiga bayanai. Mu kan dai Annabi Muhammad muke so. Muna fatar Allah ya tayar da mu ƙarƙashin tutar annabi. Ya ce ana sahibu liwa'il hamdi, ni za a ba tutar godiyar Allah. To ya Allah ka samu ƙarƙashin wannan tutar. Allah ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gida aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya Jibril, ai ba nan ta ƙare ba. Fa baina ma asiru Alaihi ya ce ina bisa wannan dabbar ina tafiya fa, kada ka manta. Ya ce za ana bi mar'atin hasiratin an zira'aiha, sai muka yi kicibis da wata mata wadda ta tuɓe zira'o'inta, wa alaiha min kulli zinatin, kuma tana da dukkanin ƙawa ta duniya. Taqulu Muhammad anzirni as'aluka, tana faɗin Muhammad tsaya in tambaye ka, falam ujibha wa lam aqum alaiha, ya ce ban tsaya gare ta bani dai ko ban karɓa mata ba. Ala sai mala'ika Jibril ya ce ai ba wani abu ba ne, tilkar duniya duniya ce, amma annaka law ajabtaha, ya ce wallahi da ka karɓa mata, laktarat ummatuka duniya alal akhirah, to da al'ummar ka gabaki ɗaya sun zaɓi duniya bisa ga lahira. Da annabi bai karɓa mata ba, sai gashi cikin al'ummar shi an samu waɗanda lahira ita ce himmarsu ko? Irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin su Umar al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Talha ibn Ubaidillah, irin su Zubairu bin al-Awwam, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, ga sunan dai sahabbai da dama. Sannan aka samu manyan malaman musulunci irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Alimul Madina, aka samu irin su Imamu Shafi'i, aka samu irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru tahta al-Mihna, aka samu irin su Imamu Bukhari, Amirul Mu'minin fil Hadis, Al-Kabashun Natih, Jabalul Hibzi. Aka samu manyan malaman musulunci ga sunan ko? Muka dawo har a cikin birninmu aka samu irin su Ɗan Fodiyo, aka samu irin su Malam Abdullahi, irin su Muhammadu Bello. Ya Allah kai masu rahama. Su da annabi ya karɓa mu wannan matar da al'ummar shiga baki ɗaya sun zaɓi duniya bisa ga lahira. To ka ku ga cikin bai karɓa ba, mutum nawa ne yau ya fi son duniya bisa ga lahira? Allah maɗaukakin sarki na cewa alhakumut takasur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim. Thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin. Thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im.
Wallahi da mun san tafsirin wannan surar, tafsiri cikakke, wallahi da idanuwanmu sun zubar da hawaye. Amma ba mamaki wata rana zan ɗauki wannan surar, za mu yi tafsirinta ta yadda idanuwa za su zubar da hawaye. Domin ko Allah yana zargi ne gare mu 'yan Adam cewa a takasur, ƙoƙarin tara jin daɗin duniya, ƙoƙarin tara kuɗaɗe a cikin bankuna da gidaje da filazoji, da ƙoƙarin tara shiyas-shiyas na kamfunfuna, tara manyan motoci, ka auri mata masu kyau, da jin daɗi nau'i daban-daban na duniya, alhakum ya shagaltar da ku game da lahirarku. Da ku kasa abin da ake kira lahira, wallahi da baka yi haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zaɓi duniyar ya bar lahira, idan ya shiga cikin kabari za a ƙayyade mai wasu macizai guda 70. Ya ce wallahi maciji ɗaya da zai saro a wannan duniyar bai samu kowa ba, ya samu ƙasa, da ƙasar duniya ba ta koma fitar da shuka ba saboda tsananin dafi. Ya sari ƙasa da duniya ba ta koma fitar da shuka ba. La haula wala quwwata illa billah. Amma tare da haka, da yawa daga cikin mutane yau mun zaɓi rayuwar duniya mun aje lahira ko? Ga mutuwar kuma kullun dare da rana sai ɗaukan mu take yi.
Ko ba wanda ke tafiya ya dawo, da duk aka tafi ba mu ganin an dawo. Za ka shiga cikin kabari, tsutsa ta canyin naman jikinka da ƙwari, sannan ga azaba ta dare daban, ta yini daban, ta rana daban. Haka ake taimaka azaba gabanin yinin kiyama ta zo, mutum ya cimma ashaddul azab. Don haka mala'ika Jibril ya ce da al'ummarka, da ka karɓa ma wannan matar ya Muhammad, da al'ummarka ga baki ɗaya sun zama sun zaɓi duniya bisa ga lahira. Wannan hadisi malamai sun raunana shi a cikin isnadin shi. Tabi'in da ya ruwaito shi daga hannun Abu Sa'id al-Khudri, wanda ake kira Abu Harun al-Abdi, wanda idan ka koma cikin littattafan rijal za ka ga sunan shi Umara ibn Juwayn al-Basri, wanda ya rasu ne hijira na da shekaru 134. Duk da yake babban malami ne, ɗalibai da dama sun yi karatu hannun shi, irin su Sufiyanu Sauri, irin su Hammadu ibn Salama, irin su Hammadu ibn Zaid, irin su Ma'amar bin Rashid, irin su Hushaim, irin su Sharik bin Abdulwaris da makamantansu sun yi karatu ga hannun shi. To amma kuma malamai sun tabbatar da cewa za'ifi ne, har ma wasu malamai suna cewa ma mataruki ne. Idan ka duba littafin Alkamil fi du'afa'ir Rijal a ƙarƙashin tarjama ta 256, littafin Ibnu Adi, za ka ga ya kawo cewa Yahya ibn Ma'in ya da'afa shi, Shu'uba bin al-Hajjaj ya ce munkarul hadis, Imamu Ahmad ya da'afa shi, Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya da'afa shi, Imamu Nasa'i ya ce matarukul hadis fihi tashayyu, har ma ana ganin yana da ra'ayi na Shi'a. Sannan gabanin haka ya kasance kharijiyan, ya ɗan taɓa yin mazhaba ta khawarij. Don haka hadisin bai inganta ba. To menene hikimar suranta duniya da waccan tsohuwar mummuna, sannan da kuma wannan matar mai kyau? To ga zahirin gaskiya duniya tsohuwa ce mummuna, amma kuma takan bullo ma jahili siffa ta mace wadda take mai tsananin kyau, kamar yadda Imru'ul Qais ke cewa alharbu awwalu ma takunu futayyatan tas'a bi zinati hali kulli jahulin hatta idza ishta'alat wa shamma diramuha wallat ajuzan ghayra zati kalili shamta yunkaru launuha wa taghayyarat makruhatan lishammi wat taqabili. Yaƙi farko ne kyau gare, kamar budurwa ce wadda ke zagaye tsakanin jahilai, a samu samari, budurwa ta yi kwalliya mai kyau tana yawo cikinsu. To haka yaƙi yake. Sai in ya tsufa yaƙin ya kan kama wutar yaƙin ta ruru, zai koma wata irin tsohuwa mummuna wadda ba ta da haure ko ɗaya, fatarta ta tamuƙe tana wari. Haka duniya take. Za ka kalle ta kamar yarinya budurwa, amma mai hankali tsohuwa yake ganinta. An fahimci wannan? Haka ma yana cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗu da su a cikin wannan tafiyar ta dare wadda aka yi da shi. Muna da hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, a wannan tafiyar ya ce na yi ‘yar tafiya kaɗan ina bisa buraƙa, ya ce fa'iza ana bi akhwina, sai gani kicibis na ga wani tiri, wannan tiren ga nama gasasshe an ɗora bisa, amma laisa ya ƙarabuha ahadun, ba wanda ke yi wa kusa ga naman. Ga mutane suna ta sha'aninsu, ga tire babba ɗauke da nama mai kyau yana ta ƙamshi, nama yana maski, amma ko ba wanda ya damu. Ya ce wa iza ana bi akhwina, ya ce can gefen kuma sai ga wani tire shi kuma Ukhra na daban, alaiha lahamun, wanda sama ne akwai nama, qad arwaha, nama har ma ya ruɓe, wana tina kuma ya yi wari. Amma inda ha'una sun yi akuluna minha, sai ga mutane su kuma sun taru suna ta ci daga wannan naman. Ga naman ƙwarai ba sa ci, amma kuma ga rubabben nama suna ta hargowa, suna ta rugogowa zuwa gare shi. Qultu ya Jibrilu man haula, nace ya Jibrilu, waɗancan mutanen waɗanne iri ne kuma? Ƙala ya ce haula min ummatika, ya ce waɗancan wasu mutane ne cikin al'ummarka, yatrukuna halala wa ya'tuna harama, waɗanda suna barin halal su koma maharam. Mutanen wani zamani ne? Kun ga mutanen yau ne ko? Ga halal can na ta matsi, an rabu da shi, an dawo haram yana ta wari, ana ta kokowa. Ƙala ce sun mamadat hunayyatun, sa'an nan sai buraƙat ta ɗan yi tafiya da ni, ɗan tafiya ƙalilan. Ya ce fa'iza ana bi aqwamin, sai ga ni kicibis da wasu mutane, butunuhum amsalul buyut, ya ce cikkunan su manya-manya kamar wani irin ƙaton gida, ciki kamar bukka. Ga su kwakwance ba mai iya tashi, kullama na hada ahaduhum hara, duk lokacin da ɗayansu ya zabura garin ya miƙe sai ya faɗi. Ya ƙula yana cewa Allahumma la taqumu sa'a, ya Allah ka sa'a ta tsayu, ya Allah ka sa'a ta tsayu. Ala ya ce wahum ala sabilati ali fir'aun, gashi ko an giggita su bisa ga hanya inda nan jama'a fir'auna ke bi, domin jama'a fir'auna akan je da su a yi musu azaba da safe, sai a koro su da marici kuma a mayar da su inda suke kwana, kuma su kwana ana yi musu azaba. To suna da wata hanya tasu sananna. To wannan hanyar na an ka shimfiɗa waɗannan mutanen masu cikkuna kamar ɗakuna. Ƙala fata ji'u sabilatu fata ɗa'ahum, ya ce sai ina tsaye na ga waɗannan jama'a ta fir'auna sun dawo bisa ga raƙumansu suna ta takin waɗannan mutanen suna wucewa. Ala fasami'tuhum yadijjuna ila Allah subhanahu, naje su suna ta harguwa suna kuka suna kira Allah. Qultu ya Jibrilu man haula, nace su wane ne ya Jibril? Qala ya ce haula min ummatika allazina ya'kuluna riba, ya ce waɗannan su ne masu cin riba cikin al'ummarka, la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-mas.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
La haula wala quwwata illa billah. Yace wallahi waɗancan suna masu cin riba, la yaqumuna, ba su tashi, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar waɗanda shaiɗanun aljannu suka buga suka shafe su, su tashi su faɗi. Ko a yinin kiyama haka suke tashi ko? Waɗanda suke cin riba za su tashi suna faɗuwa, suna tashi suna faɗuwa. Abdullahi ɗan Abbas ya ce suna a haka sai a ware su daban a yinin kiyama. Mutane na cikin tashi a hankali, zuciya ta jaye daga wurinta ta kai har zuwa ga makoshi, idanu sun yi ƙuru-ƙuru, sai a jefo musu takubba. Ana jefo musu takubba sai su caɓe, su ce kuma takubban menene waɗannan? Sai mai shela ya zo ya ce fa'azinu bi harbin minallahi wa rasulihi, yau Allah za ku yaƙa da manzon Allah, yau sai kun kashe Allah kuma sai kun kashe manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wanda zai yaƙi da Allah yanin kiyama. Shi yasa annabi ya ce wallahi da in ci riba sau ɗaya gwamma in yi zina sau 36. Hadisi ne sahihi, wallahi annabi ya faɗi haka.
Akwai bayanai da na rubuta kan riba, da yadda riba take wannan lokacin, da alaƙarta da Dajjal, da alaƙarta da tashin kiyama, da matsalolin da ke cikinta, da hadisi Annabi cewa in kiyama ta kusa, mutum ko bai ci riba ba, yana ƙoƙarin taka tsantsan, to sai ƙurar riba ta same shi. Yana cikin wannan littafin nawa, wanda kullum nake ta fatar Allah ya kawo waɗanda za su ɗauki nauyin buga shi. Muna da kuɗaɗen da za a buga wasu copies, amma akwai waɗanda suke diba littafin, lakcarori ne daga Usmanu Danfodiyo University, sun koka min ƙwarai cewa littafin, tsadar littafin, bi ma'ana darajar littafin ta wuce a ce a buga waɗannan 'yan copies ɗin. Ya Allah, ka haɗa mu da jikokin su a Siddiqul Akbar waɗanda za su ɗauki nauyin wannan aikin. Akwai mutane waɗanda sun yi ƙoƙari matuƙa, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai talakawa, akwai masu hali ciki waɗanda sun yi ƙoƙari. Akwai ma mutum guda hususan wanda kullum sai dai mu yi mishi addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba ko nan garin yake ba, Kano yake, amma kuma yana ƙoƙari matuƙa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa madat hunayyatun, sa'annan sai wannan burakan ta ci gaba da tafiya da ni ‘yar tafiya kaɗan. Ya ce fa'iza ana bini sa'in, sai ga ni kicibis na cimma wasu mata, yu'allakna bisu diyihinna, waɗanda an rataye su da nonuwansu, hangin ɗinsu aka yi da nono. Za a samu ƙugiya sai a soka ga nononta, a fashe nonon, ƙugiyan ta fito. Sa'an nan wannan nonon shi ma a fasa shi, sai a ɗarmaye giya ga ƙugiyar, sai a kai sama a yi hangin ɗinsu. Jini na zuba, suna ta harguwa, ga wuta ƙarƙashinsu, ana gasa su, suna cikin tashin hankali. Fasami ituhunna, sai na ji su ya sihina ilallahi azza wa jalla, suna ta hargowa, suna kuka, suna kira Allah ka raga muna. Qultu ya Jibrilu man ha'ula'in nisa, nace ya Jibrilu, wai waɗanne mata ne waɗancan, wani laifi suka aikata ma Allah har suka cancanci irin wannan azabar? Ƙala ya ce ha'ula'i zunatu min ummatika, ya ce wallahi waɗancan su ne mazinata a cikin al'ummarka. Ku kalli matanmu na yau, ku kalli yawan zinace-zinacen da ake yi, ku kalli tsiraicinsu, ku kalli bala'in da ake yi a yau. Ku shiga social media, ‘yar musulmi ta tuɓe tana ko kuma ta sa matsatsin kaya tana gwadin jikinta, ko wata kuma ta matsa nonuwan nata tana ƙoƙarin fitar da su, tana kaɗa nonon, tana kaɗa bayanta. To nonon za a sa mishi ƙugiya in kin mutu, tun ba a ta yi kiyama ba fa, rayuwar barzahu ce wannan. Kina mutuwa an turbuɗe ki, zuwa ajima za a rataye ki da nononki har yawmal kiyamati, kina na rataye. Kuma wallahi nin kiyama ana busa cikin kafo, kina dibawa haka ki ga fitinar da ke cikin kiyama, za ki manta da duk bala'in rataye ki da aka yi. Za ki buɗe baki ki ce man ba asana min marqadina haza, wa ya tayar da mu daga makwanciyar mu wannan? Za ki ɗauka ma bacci ne kike yi.